Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da haka da wannan lokaci da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na musamman. Yau wannan shirin bai da suna, shiri dai na musamman a suna ne. Yau ina tare da matasan 'yan wasan dambe na ɓangaren Gurmaɗa guda biyu, Bahagon Umaru da kuma Shagon Jango. To amma kuma komi yana da dalili, komi yana da hujja. Idan Allah ya kai mu ranar Asabar wannan mai zuwa, nawa ga wata, Malam Shamsu? Asabar za ta tashi kusan 23 ne ga wata, 27 ko? Ga watan 11 shekara ta 2025. Akwai gagarumin ajo da ƙungiyar damben gargajiya ta jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmad Muhammad Tambuwal ta shirya ma wato kaftin wanda da yake matsayin nashi yana cikin 29 ne ba 27 ba. Matsayin nashi na kaftin yana cikin jayayya har yanzu. Wato Bahagon Umaru. Bahagon Umaru, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Haka zalika muna tare da babban amini ne, aboki ne na hannun dama ne, wato Shagon Jango. Shi kuma shi a tsohon kaftin ɗin Alaba. Da Alaba ko? Can
Alaba Rago, gidan Aminu Ƙaura Goji.
To madalla. To kahin mu ci gaba da in ba shi Bahagon Umaru dama ya yi bayani na gayyatar mutanen da yake so ya gayyata. To akwai sako na musamman daga shi Tambuwal da Baba Audu Makiɗi. Gayyata ta musamman ga Alhaji Sani Jaman Sakkwato. Ka gayyace shi da kanka don dai ka
Ranar Asabar da mai gida Alhaji Uruma.
Eh, Nura Oruma, shugaban mawakan Sakkwato, shi ma ana gayyata ta gayyata ta musamman. Eh, da Alhaji Murtala Mai Jaki da Nasiru Dakta da Zurmi.
Da mai gida Zurmi da Dakta, duk dai ina gayyata.
To duka ana gayyata ku, ku gayyata ku ta musamman ce.
Wanda bai ji na ambace shi ba, duk dai ina gayyata su, sai dai wanda na manta da suna ne.
Gaskiya ne. To amma dai shi Ahmad Makera dai bai tahowa ba mu gayyata ka, don Allah kai zama, wallahi bai zuwa. Wallahi bai zuwa. To Alhaji Ahmad Makera, kai zaman ka, ba mu gayyata ka. Amma muna gayyata su Bello Oscar da duk wani group na WhatsApp wanda sun kasancewa suna harkar dambe, su Ɗanlami Ofisa da sauransu, to duka muna gayyata ku. Yunusa mai agogon hannu da gilasai da links irin wanga, to muna gayyata shi cikin gidan dambe ajon Bahagon Umaru. Akwai Usman Shagari, shi ma muna gayyata shi, Alhaji Usman Shagari, kowa ya sani. Akwai wato Bashir Mai Gona, shi ma ana gayyata shi. Akwai Alkasim, shi ma ana gayyata shi. Yahaya Dogo, Faruku Mai Nasara, Ofisa Sanwa. To a madadin Tambuwal da wato Baba Audu duka sun ce a miƙa muku wannan saƙon gayyata. Da Alhaji Baba a wanga shi zai gayyata su, ya san su ko in kuma ya ce a yi magana a madadi ne, to shi kenan. Amma dai shi ya san su, shi zan bari ya gayyace su kahin mu shiga wasu maganganu. Bahagon Umaru, wanga lokacin naka ne, muna son mu baka dama ka gayyaci kowa haka son ka gayyata daga 'yan dambe, 'yan kallo, da kai da Shagon Jango, tun da yan an ka ce Bahagon Umaru an ce ba Shagon Jango abu guda ne. To ka gayyaci waɗanda za ka gayyata, shi ma Shagon Jango mu ba shi dama zai gayyaci duk cikin 'yan kallo da 'yan dambe da duk wanda haka son ka gayyata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ɗan kallon mu Gurmaɗa, Jamus, Kudu. Ina muku fata alkhairi kuma ina gayyata ku ajo na ranar Asabar insha Allah.
Na'am.
To ina gayyatar su Alhaji Hayya, su Alhaji Tanko. Sannan su mai gida Ahmed Makera, su mai gida Muzambilu.
Iska na bai tahowa.
Su mai gida Muzambilu. Sannan su mai gida Ciyaman Fansi Hubigi. Su mai gida Baban Gida shi ma dai.
Ba ka san asaba a bari. To bari in yi bita cikin maganar da ya yi.
Eh, shi ma ina gayyata
Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari shine shugaban ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa. Shi Bahagon Umaru yana gayyata ka gayyata ta musamman taka. Yana gayyata Alhaji Tanko, daraktan magina, shugaban ƙungiyar damben gargajiya ta Najeriya baki ɗaya, haka zalika kuma shugaban ƙungiyar Kudawa ta ƙasa. Haka zalika yana gayyatar Jabiru Sada Bigi, yana gayyata Ahmad Ma'azu Makera, duk da shi na san dan iska na bai tahowa Ahmad Makera, don kakkama wahala kanka gayyata te. Shagon Jango, akwai waɗanda ni ji kai ma kana son ka gayyato daga naka ɓangare.
To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatuh. So ta mu Gurmaɗa Jamus Kudu. Ina kowa fata alkhairi. To ajo ne dai na dan uwana, jini na, Bahagon Umaru. Muna gayyatan kowa irin su Alhaji Usman Malabin, su Tahir Lagos, Alhaji Mai Zinari ake ce mai a Lagos, su Alhaji Sule. Lagos dai ina gayyatan kowa nan, kowa da kowa. Ina gayyatan kowa don Allah, dan muna da mutane a ko'ina a faɗin Najeriya. Su mai gida Bako ba a kama suna don dai ya sani in ya saurari wannan. Ina gaida kowa da Allah, ina gayyatan kowa wannan ajon da Allah. Yan dambe gaba ɗaya.
Yan damben nan, Bahagon Umaru, ya kamata ka kama mana sunan 'yan Jamus ɗin da haka gayyata 'yan dambe, don kowane akwai abokin tahiya te. Akwai wanda in ka kama suna ne ka gayyace shi, yauwa ya sani. To fara daga Jamus, dawa dawa kaka gayyata cikin Jamus?
Ya Jamus sai dai ɗan iskan ga ayi kullum.
Ayi kullum, kana gayyata ayi kullum.
Ina gayyata ne, sannan da ɗan Najib.
Ɗan Najib na Autan Ɗan Bunza.
Na Autan Ɗan Bunza.
Kana gayyata te?
Ina gayyata.
Shi Junior Ramadan fa?
Shi ma ina aiko shi kaji wani babba. Ina gayyata Junior kuma. Ina gayyata ta.
To da Uban Daba Alasan, kai ma in Allah ya sa kana da lokaci ana gayyatar ka. Gayyata, ka faɗi Tahir. Wannan gayyata Al'amin Sokoto ce. Muna gayyatar ka saboda akwai jiƙaƙƙar muhawara, ka sani, na sani, wanga ya sani. Yau, bari mu yi magana akan wani wasa da an ka sama. Shagon Jango. Mai gidan dambe ya ce da kai da Bahagon Umaru, Bahagon Ramadan, ranar ajon Bahagon Umaru, kada Allah ya raba ku. Kun yi dambe guda biyu. Damben nan ba ta kaya ba, na ƙarshe ma faɗa ya so ya zama. Miya albishir ɗin, mi saƙonka ga mutane na duniya waɗanda suke ganin kamar Bahagon Ramadan matsala ne gare ka?
To, ni Bahagon Ramadan ba matsala ne gare ni ba, da yadda Annabi Muhammadu. Zuwa ajon Bahagon Umaru, dan na ɗan ji ciwo ne ga ƙaho, kwana biyu dai ba kowa ke ganin wasana ba. Zuwa ranar ajon, in Allah ya bani lafiya, za a yi uwar watsi ranar da ni da Bahagon Ramadan, in dai Allah ya bani lafiya, in na ga zan iya damban, dan ga ƙahu na yanke ga kwalba. Kowa ya gani. Wallahi na ɗan ji ciwo ne, amma dai Allah ya ba mu lafiya. In dai Allah ya ba mu lafiya, in Allah da za a yi uwar watsi. In Allah ya dan an saba yi, za a koma yi.
Wai dama damben ku da Bahagon Ramadan ba Sokoto an ka fara ba?
Sokoto muka fara, ba mu taɓa dambe da shi in ba Sokoto ba. Ai ciwon da ne an saba yi, so biyu muka yi fa, ai kaga an saba yi. Nan Sokoto muka taɓa dambe da shi. Dan lokacin da muka haɗu Ibadan, ina da wani rauni ga hannu, ba kowa nake son dambe da shi ba. Yanzu kuma na warke. Kaga Allah ya taimake mu, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Shagon Jango, ba ƙyale ka zan yi ba, akwai tambayoyi da zan maka dangane da wasa, musamman bahagon ga da aka yawan sa maka wasa. Kamar yanzu su bahagwai ma in sun ka zo ba su ma jiran sai ka kamo su, saboda suna jin cewa ana cewa wai Shagon Jango bai iya damben bahago ba, bai iya damben bahago ba. Na ga har da Bahagon Cali ya je ya kama, Bahagon Ramadan ya kama, duk wani dan bahago ya taso sai wurinka. Shin wai kai har yanzu baka shirya ma ɗaukan man bahago mataki ba?
Ai ni yanzu kaga na iya da ni yanzu yanda ma nake son dambe da hagu, ban son dambe da dama haka.
Misa?
Saboda yanzu, saboda na iya kuma in ƙara iya bakin gwargwado dai. Bakin gwargwado na iya dambe hagu yanzu. Saboda ban taɓa manta ina Lagos, hagu hagu na takura mun, cewa mafiya lece mini.
Kada in yi sake da dama na, kar dama na ta kucce mini. Na ce to gaskiya ne Ciyaman Fiyalu. Lokacin kuma Lagos babu wani hagu, babu wani badame in ba hagu ba. Na ce ai haka ne Ciyaman Fiyalu, don duk abin da ka gayi mini ba ka gayi mini aibu, sai dai ka gayi mini gaskiya. Na ƙure ta har ya kai lokacin ban ma son dambe da badame sai dai bahago. Yanzu na fara yi da bahago, ai ka ga damben mu da bahago Ramadan shekaran jiya. Ya ka ganin mai?
An yi wasa mai kyau.
To ka gani, in Allah ya yarda hagu zan kama bubugun su ne in Allah ya yarda.
To amma kafin ka zo nan, akwai ɗan zakalkala, akwai Salaka, akwai Bahagon Biyu. Mai dada ko? Yana kamar duka akwai duka buge su ko?
Duk na bubbuge su. Daga mai ɗaya ne sai mai biyu, don Bahagon Biyu dai kowa buge kowa. Ya buge shi, ya fara buge ni Ibadan. Muka bai bani da fansa ba sai da ran Asabar ya buge ni, bai bani fansa ba sai Asabar ta dawo ya zo ya kama ni. Na buge shi. Silaka kuma na fara buge shi. Na mai kisa biyu. Sannan aka samu 100,000 ya buge ni.
Haka ne.
Ɗan zakalkala kuma na mai kisa biyu. Sannan kuma ranar damben kasuwa ne Lagos ya buge ni.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Bahagon Umaru, tambayar nan ta Bahagon Ramadan ta shahe ka.
A shawa, mugun shawa ba.
An ce kai ne kaftin. Shi ya zo ya ɗaura maka ne kaftin. Shi da kyalle ne ma yaka hitowa yanzu don ma ya nuna maka cewa rigimar wai da shi tana da ma dalili gare shi. Mi an matsala ka da Bahagon Ramadan? So da yawa in dai dambe ya haɗa sai an fara da rikici sannan a yi dambe. Dama tun azal haka damben ku yake tun can Ibadan?
Gaskiya nan dai ne. Ko can wani sa'ili in ka ga damben mu sai ya zan rigima. In ya zo ya kama marigayi Bahagon Cindo abokina, ina iya zuwa in ce da ni aka yi. Sai a kama rigima. Sannan da ba a yi wasa.
Shin wai ku kuna kallon Bahagon Ramadan bai kai ba ne shi yasa kuka rigima? Yanzu kai, yanzu ma ka samu sabon mai tare ma dambe, Bahagon Buma. Shi da an tada kai ya ga Bahagon Ramadan ya taso, wani lokaci kafin ma ka kawo shi ya to ya tare damben. Shin mi suka gudan maka ga Bahagon Ramadan? Mina na suka ji maka tsoron dambe da Bahagon Ramadan?
A to gaskiya ni ban san abin da suka gudan min da ba. Duk ni ga dambe faɗuwa ɗaya ce. Ni ga dambe in ka ga ga dambe ka ga ban taso ma ba, to sai dai in ban da laya ne.
Wato yan dai an taka, in dai kana lahiya lau sai ka je.
Idan an taka ina lahiya lau, sai dai ƙasa ta raba. Na gwammace in faɗi ko ka faɗi.
Akwai wata magana da shi mai gidan damben kai, kuma na san ka ji ta, yaka cewa wai Bahagon Umaru bai son dambe da gajeren mutum. Bai son dambe da gajeren bahago, Bahagon Ramadan ya yi ma ɗan gajere, in ka ɗauko ba ka samu ne kaza kaza kaza. Har yaka cewa ma dai yanzu ma ji ya ce ya kashe damben ku nan gidan. Duk da kuma damben ku bai kasuwa duk Najeriya ko ina in dai ba lahiya abba ku da ba. Da gaske gajeren bahago na baka matsala?
Gaskiya ni sai dai in ba ka tsayi. Ni a dambe in ba ka tsayi to gaskiya kana ban matsala. In dan ba ka tsayi a yi. Amma in kana tsayi ka aji ƙawa, in nausa ka nausa. Gaskiya yanzu ƙasa tana raba.
Yanzu ka kasa. To, lokacin da ya yi magana na ce to ai Bahagon Shagon Shago gajeren bahago ne. Kuma ka mai kisa ta kai biyar ko shidda inda ana lissahi, na manci ko lissahin na ko. Yawa. To shi kuma Bahagon Ramadan, menene matsalar damben ka da shi? Mina na ya kai ma wanda ba ka jin daɗi? Tun da duk ka yi dambe in bai kware ka, in bai buge ka ba sai ya kware ka.
Ka san abin da yake kawo shi, shi gudu yake yi.
Bai tsayi.
Bai tsayi. Ni ko in kana gudu bin da ni kai ma kaga wajen bi nan kana iya zalunta na. Ko ba haka ba?
Kai da yanzu Bahagon Ramadan yana jin ka, shi yanzu Bahagon Ramadan bai tsaya ma. Tun ko can da ma bai tsaya maka ga dambe.
Wallahi bai tsayi. Ai kana gani mai gida. Wada Bahagon Shagon Shago ka tsayi mu yi dambe. Bai tsayi haka nan mu yi dambe. Shi Bahagon Shagon Shago yana iya aje ƙawa. A yi dambe a ciyu.
In buge shi za a yi a buge shi.
Za a yi a buge shi.
Ta.
Amma shi bai tsayi.
Kai ka yi wani babatu shekaran jiya kan riƙa microphone. Ka ce Bahagon Umaru shi ya kori a kullun Sakkwato. Kuma da ya ji labarin kana tahe, abin da ya sa ya ƙara ma cika riga ta da iska kenan. Yanzu irin wanga lokaci mai kaɗa da a yi kullun irin a tarihin da ya aje Sakkwato kana gani.
Shi ɗaya kusan dambe kusan ƙwara 20 ba a buge shi ba. Ba ka ganin cewa ya samu tsayawa da ƙafafu ne, duk wani abu da haka ya mai saboda bai san damben ka ba na yanzu ƙarfi ne ya kawo ba kamar da ba?
Ai ka san in ka ga kusa na dage-dage, musa ba ta waje. Dan ɗan dambe ai kullum ya kai ɗan dambe.
Na'am.
Ko da adawa ko da hasada ko da adawa, ai kullum ya kai ɗan dambe. Ko da hasada ko da adawa, dan sai ya samu mai hasada ne na sani.
Ƙwarai da
Sai ya samu kuma waɗanda ke so ne na sani.
Haka.
Dan ni ai kullum ya kai ɗan dambe. Duk Jamus, duk Jamus babu wanda ka tsayi mu yi dambe. Ai ko shi ya gayi a Gurmaɗa babu wanda ka tsayi su yi dambe irin yadda muke dambe da shi.
Haka.
Ka duba damben mun Lagos. Ya je Kano ya dawo ya ga buge ni zai yi. Ni ban je Kano ba. Wai wallahi sai ya yanka ni. Cewa fiye ce mini kada in yi magana in yi shiru. Allah ya ɗaura ni sama turmi na biyu na buge shi, duk da ya je Kano ya dawo. Ni ban je Kano ba. In Allah ya yarda kuma zan je Kano.
Za ka je Kano.
Dama lokaci ake jira.
Haka ne.
Wato matsalar ma in na je Kano yanzu babu mabuga, babu wanda nake bugu yanzu.
To an kawo gabar da nika son yi ma magana. Dama ina son in kama ka in maka wagga magana, Shagon Jango. Wai misa ku 'yan dambe in kuna neman mutum kun hi laɓewa ga midiya ku ce kuna neman ta haɗa ku da wani, kuma kun san inda yake ba ku isko shi, misa aka yin haka ne?
Eh, gaskiya ne. Aini ya ishe ni inda nake. Lagos ya ishe ni Lagos. Kuma mun shi wanda ai a laɓe ga sabara a halbi barewa ko ya ishe ni Lagos. Inda nika uwar watsi mun yi dambe biyu da shi. Na ji ya ce yana jira na, shi Alasan. Ya ce yana jira na. Ni kuma ka san jiran jiran yawa ne. Yanzu ni da shi sai dai wanda Allah ya ba sa'a, dambe ce. Kowa tana buge, kowa na buge wani. Yanzu kawai haɗuwar mu adda wahala. Dan yanzu na kawo ƙarfi fa. Na kawo ƙarfi ba irin lokacin da ya ishe ni Lagos ba ne.
Wai kana nufin yanzu ka yi zama masifa bisa ga
A'a, yanzu ai ka dubi hotuna na can na Lagos lokacin da muka yi dambe da shi da hotuna na na yanzu. Wani na hi ƙarfi.
Ka hi ƙarfi yanzu.
Duk da dai lokacin da ina Lagos, lokacin farkon zuwa na Lagos ina guguwa sosai, kuma har yanzu ina ciki. Kwana biyun gare ni ƙafafuna na ciwo mai na mai kowa ya aza na laha.
To bari in baka wani misali. Lokacin da Dogon Dogo ya ce yana neman Alasan, Alasan ya bar Kano ya haɗa kaya ne ya isko shi Maraba sun kai Urowatsi. Kai misa yanzu da kaka nema ne baka isko shi Maraba shi ko?
Lokaci na nan tahe, ce mai gida Alamis. Lokaci na nan tahe, zan je in Allah ya yarda.
Wani shiri na aka yi na wasu daguma da abubuwa ko mika?
A'a, kawai ina nan ne ajin wannan ɗan uwan na ya tsaye da ni. Kuma gashi an samu ran Asabar za a mai ajo.
Haka.
In aka mai ajo, Allah ya sa aka yi lafiya aka ƙare lafiya, zan samu lokaci in je arewan nan. Ni ma in ja musu layi.
A wai in ka je Maraba sai ka ja layi?
Sai na ja layi, abin da a dole ma zuwa lahira da hali.
To bari in tuna maka wata magana da ka yi shekaran jiya da ake cewa da babba da yaro Jamus baka da haushin kowa. Na ji 'yan kallo lokacin da suka kirari suka ce maka ga Musa, ga Bahagon Shagon Shago, ga Musa, ga yanzu shi suka takura ma da shi Sakkwato. Da ka zo kana magana sai su toko maka magana Shagon Shago, maganar Musa. Shi dai Musa an ka tuntuna yana ga ka riga ka yahe wannan wansa ta Bahagon Shagon Shago ce shi da abubuwa ka ba ga.
Wai na yahi. Kai, ka kaga ko a Lagos kisa biyu na mu ɗan zakalkala, ko gari na kawo za su ji sai ka ji sun ce ga wani ga ɗan zakalkala nan. Kisa biyu ya mini, kisa guda ya mini, ni kisa biyu na mai.
Gaskiya ne.
Har gobe na kawo gari za ka ji sun ce ga wani ga ɗan zakalkala nan. Dama ɗan kallo kenan. In ka biye mai sai ku ɗau hawa, ko sai ku samu matsala. Amma ni ɗan kallo bai taɓa hasala ni.
Bai hasala.
Ina wanda ka bani kuma ya hasala ni. Ina ni ina hasala da shi. Dan na san suna bani dole ne wata rana. Wata rana dole sai sun bani. Na haida son masu mu rinƙa yin haka da su.
Kai ka yi son adawa, adawa ta yi ci ba
In babu adawa ana zuwa gaba. Dole sai ka samu mai adawanka a cikin Jamus ɗin, kuma dole sai ka samu mai son ka. Na sani ne. Ka gani.
Bahago, ka yi buge-buge cikin Sakkwato fa, kuma har yanzu matashi kake. Amma Ana cewa da Bahagon Ramadan shi ya ƙalubalen ka, damben kaftin ma har an samu ku. Na farko ka ce baka, an ce baka da lahiya, shi ma na biyu ya ce bai dambe da kai tun da ka ce baka yi jiya. Shi ma yau ya hito ya ce bai yi. Shin wai wagga gardama za a raba ta ko kuma shi kenan damben nan da an haka ce an kashe Sokoto ya kasu?
A ina, insha Allah za a raba gardaman nan da yardan Ubangiji.
Kai mi haka buƙata in ana son a yi wannan dambe, mi haka buƙata ga 'yan kallo da mai gidan dambe?
Kawai a samu na dambe kuma ya tsaya. In je ya tsaya ko ni ko shi, to yanzu ana raba gardama.
To yanzu kai Bahagon Umaru, za mu dawo kanka. Bahagon Umaru, akwai wani abu da mutane ke cewa yanzu sai ka shirya ka hito da ƙarhinka, 'yan kallo suna yawan tare ka bayan hili su ce maka ka kai damben nan. Sai ka ɗaure, a ga sai ka ɗaure ka yi hushi, ka hito wani ya sake jan ka baya. Ana cewa yana ɗaya daga cikin abin da ka kawo ma damben ka matsala. Da gaskiya 'yan kallo suna yi maka wannan ɗabi'a ta cewa ka bar dambe?
Ni gaskiya ka koran nan dai dambe na da ɗaya luntula da aka haɗa dambe. Hannuna na ciwo, na ce kawai su bari a yi damben nan. Ni ka san mai gida Al'ami ko ban da lahiya. Wallahi ko ban da lahiya da a haɗa ni dambe da mutum in ce mai bai. Wallahi na gwammace mu yi dambe da shi ya buge ni.
Gaskiya ne.
Wallahi.
To ka yadda 'yan kallo suna yi maka wannan ɗabi'a yanzu Sokoto?
Ka san 'yan kallo, ɗan kallo wanda ke ma alheri in ya zo ya ce ma wani ka bari. Ka bari, ka bari, ka ƙiya. Kaga bai jin daɗi. Kuma gobe ko ya ganka cikin wani abu kaga ba zai iya yi ma magana ba.
Ba zai iya ba.
To
tun da ci gani yake masoyinka na bai son ka faɗi gaba ne.
Yawwa, shine. To amma 'yan kallo, zan ka bari ɗan dambe na dambe. Sai in yana dambe sannan kuke ƙara ganin shawon shi.
Kwarai da gaske.
Ku yi mai alheri.
Wannan gaskiya ne. Shagon Jango, wace magana ce haka son kai ka kamanci?
Ai damben Bahagon Umaru da Bahagon Ramadan bai taɓa kasuwa har lahira.
Me yasa?
Sai dai in kowa ya bar dambe.
Me yasa ka ce haka nan?
Ina da ƙalubale da yawa.
To faɗi, ana jin ka.
Allah ji ƙan musulmi.
Amin ya Allah.
Allah sa ya huta.
Amin.
Bahagon Cindo. Ko ta dalilin nan dambe Bahagon Umaru da shi da Bahagon Ramadan ba ta taɓa kasuwa. Ba dai sai an gayi ba. Sannan kuma shi Bahagon Ramadan yana da maganganu kan sifota mu Gurmaɗa da Jamus da Kudu. Bahagon Ramadan dun ɗan dambe aka ɗan dambe, amma to ran da na zo garin nan ban taɓa ganin an yi turmi uku da shi ba. Bai ce hannu yana ciwo ba ko kuma ya ce mutum na gudu. Ka dubi damben su da shi da shagon Bahagon Umaru nan. Turmi guda aka yi kuma wallahi shagon Bahagon Umaru nan shi ka bi ne da shi ka kai mai dambe. Amma da ya ga wahala ya ce bai iya, ya ce ba yaro nan wai bai gudu.
Bai tsayi.
Wai bai tsayi. Damben gasan da aka sa musu na ɗaya na san yaron na ya gudu. Amma da suka rawo na kasuwan nan, wallahi sai da hoshi mai Bahagon Ramadan hanci. Wallahi kowa na gani, sai da na gayi mai na ce kai ba ɗan dambe ba ne, ɗan damben da aka turmi guda da shi a ce a dawo ka ce ba ka yi, wai bai yaro bai tsayi. Ai baka kai ɗan dambe ba, ka bi shi da gudu ka buge, kuma yaron shi ka kai ma dambe, ba ya bai tsayi ba ne. Na turmi dambe ku na farko na sani yaron bai tsaya ba, amma na biyu yaron ya tsaya, kowa ya gani.
Gaskiya ne.
Shi ma ka kai ma dambe, har kai ka bakin buhu ka ce yaro bai tsayi. Shi ne zai ce mini wai in tuɓe, ni in tuɓe, ƙahahuna na ciwo. Na ce bari in yi dambe, su Bahagon Umaru suka ce in bari har in samu lahiya. Amma damben nan da aka samu na ran Lahadi, ran Asabar, in dai Allah ya sa na samu lafiya, in Allah ya yarda. In ka san komi Allah ka yi.
Wannan gaskiya
ne. In Allah ya yarda muna yi. In Allah ya yarda za mu yi. 'Yan kallo wanda ka son ƙara ganin damben mu da ni da shi ran Asabar, in Allah ya yarda za mu yi dambe da shi. Allah ya ba mai rabo sa'a.
To, wagga magana da ka ɗauko shi, ka san komi yana da dalili, yana da sula. Kamar damben shi Bahagon Cindo da Bahagon Ramadan, ku kun faɗi, shi ya faɗi cewa ba wai wani abu ne ya mishi ba dai, Allah ya kawo wannan abun, wasa ce ta zo da haka, kuma abu ne wanda yana iya faruwa ga kowa.
Me yasa abin ne ya muku tsaye har yanzu in kun ka kalli Bahagon Ramadan kuka kallon wannan abun kuke kallo ne da wani abu na kowa ya magana cikin ku duk wanda ya ke da?
Ni ai wannan mun Allah shi ke kawo abu. Shi ke kawowa kuma shi ke janyewa. Ko me kaga Allah ya kawo, maƙaddari ne daga Allah.
Gaskiya ne.
Ba mun ɗauke ta da wani abu ba ne. A ce muna kallo na yau mu wai Bahagon Umaru ya bar dambe da shi ko kuma in bar dambe da shi, a kashe mana dambe da shi. Ba mun ɗauke ta da wani hushi ba ne. Damben da ni ba ta taɓa kasuwa, na sani ne. Damben mu ba ta taɓa kasuwa da ni da Bahagon Ramadan ko Bahagon Umaru da ni da shi. Kaga Bahagon wannan Bahagon Autan Mamman. An ce wai su yi dambe da Bahagon Umaru. Na ce Bahagon Umaru gaskiya damben su bai yiwuwa da Bahagon Umaru. Dan saboda damben ba mu dambe da shi. Duk wanda Bahagon Umaru ka dambe da shi, duniyan Allah sai na yi dambe da shi. Duk wanda Bahagon ni ka dambe da shi, sai Bahagon Umaru ya dambe da shi. Na ce damben mu Bahagon Umaru da Bahagon Autan Mamman ba su taɓa yi har lahira in Allah ya yarda.
Lalle shi kai ne ya gaya min har ya bar dambe bai dambe da Bahagon Umaru ba, amma wai ta hira ba, ta personal. Ya ce ko bancin abin da a tsakaninku da shi dai Bahagon Umaru yana mutunta shi. To kai misa ba a dambe da Bahagon Autan Mamman kai? Saboda ɗaya bai dambe da abokinka?
Ni gaskiya dun shi ne kuma ba dun shi ba muna mutunci da shi. Tun da kaga ko lokacin in na zo nan in bai yi dambe ba ya yi dambe. Wanda ma wasu gurmaɗan mu ba su yi min. In ya yi dambe bai yi dambe ba sai ya ɗauko abu ya bani.
Gaskiya ne.
Don Allah wanda kai ma haka kuna yi ma juna haka, kaga bai dace a ce dambe ya haɗa ku da shi ba.
Gaskiya ne to.
Ba gaskiya ba.
To Bahagon Umaru, da kai da Shagon Jango, kai muna maka fata Ubangiji Allah ya baka lahiya ga jikinka. Allah ya sa ka fara ni ka san wani rauni zaka ga alheri ne ma ga rayuwarka. In ya warke kuma sai ka ga duk wannan kaddarorin da ke biyar ka sun tahe su. Bahagon Umaru, wannan ajo da za a yi mishi, kar ku manta 29 ga watan da muke ciki, wato ran Asabar kenan. Akwai bakin madambata, Dogon Dogo na nan, Garko Kurma na nan, Autan Ebbiyan na nan, duk wani ɗan dambe da ke Argungu na Gurmaɗa zai zo.
Dogon Isa na nan tare da yi da Sango.
Da Dogon Isa da Sangon suna nan ta yi. To, Allah ya sa wannan gayyata da ka yi ma a yi kullun da Jiniyo Ramadan da Alasan su ansa wannan gayyata su taho. Saboda gardaman nan ta Alasan da Shagon Jango, ni dai da ita nika kwana da ita nika tashi Shagon Jango. Ni dai in ba a raba ta gabana ba an cuce ni. Na yi son in dai ni alkawari ne in dai za a yi ta ko Legas na, to sai na taka mota ni dai na je an yi ta gabana.
Ka gane?
Eh.
Tambuwal ya kai mai gidan dambe amma bai iya neman kuɗi ba.
Misa.
Dan saboda duk Najeriya kakaf babu da ana so, babu damben da ake so irin dambe na da ni da Alasan.
Wannan gaskiya.
Kowa na son ya gan shi ga huska. Alasan ya zo nan ina lahiya lau, Alasan na lahiya lau. Ya kamata ya ware 200 haka ya sa muna.
Gaskiya.
Amma Tambuwal sai ya kama wani abun ganga, ya kama ya yi nan ya yi nan. Bai so yana sa kuɗi amma wai bai da lura da abu damben da ake so.
Gaskiya ne.
Bai lura damben da 'yan dambe 'yan kallo ke so. Bai da lura. Damben mu da Alasan ko ina aka sa shi.
To yanzu ka cika baki Ka kalubalanci Tambuwal ya sa muku in ya ji don yana kallon hiran mu.
Ana abun. A'a, ni dai na gani ne dai haka.
Tunda kana Sakkwato ni na san Alasan fa zai zo.
Zai zo.
In ma an ka yi ta nan ta hi daɗi.
Ni yana gani.
Eh.
Alasan, ka gane ko? Lokacin da yana Sokoto, ina Sokoto, ya kamata ya dan sa mana kuɗi 200 haka.
To ai baka da lahiya lokacin kai ko ba ka yi rauni ga hannu ba ka
Ya zo zuwa na biyu guda ina lahiya lau na kama shi. Ya ce an samu su da man kuɗi da Bahagon Taɓara.
Kai kuma da Jiniyo.
Ni kuma da Jiniyo. A lokacin ina lafiya lau. Ya kamata da muka yi da Jiniyo yau gari ya waye ya dan sa muna 200 nan.
Ayi.
In ya samu 200 zai samu wajen ko miliyan 2 haka ko miliyan 1.5. Wallahi wallahi zai same su.
To yanzu za a hutar da matan Buwal. Zan sa Alhaji Usman Shagari da shi wato da Alhaji Nusa mai agogon hannu da Alhaji Aminu Fansi Sakkwato, idan kuna jina da Bigi.
To ku hudun nan, don Allah ku sa musu 200,000 su yi dambe Sakkwato. Ko 300 ko 500 sun cancanta. Tunda an sa dambe tsakanin Garkuwar Cindo da Autan Mamman 500,000. To misa ba a samu Alasan da Shagon Jango? Ai su ma sun kai a sa musu.
Gaskiya.
To saboda haka a 'yan uwanmu 'yan jarida gaba ɗaya na Najeriya, muna gayyata ku wannan aju wanda Allah ya ba dama. 'Yan damben Lokobi da 'yan damben gidan bubu.
Abu Inda. Salisu Abu Inda. Dan ku ne 'yan damben Lokobi. Mun gayyace ku. Don Allah kana da wayar lamban su ka kira su.
To zan faɗa musu.
Mun gayyace su.
Zan faɗa musu da baki na insha Allah.
Haɗa mana kai su haɗa kai don Allah su zo. Ko na rana biyu ne.
To insha
Juma'a, Asabar, Lahadi, kaga an gama komai, mun gayyace su.
To kada in mance da saƙon Baba Audu, zan sake maimaitawa: Alhaji Usman Shagari, Alhaji Yunusa Mai Agogo, Alhaji Bashiru Mai Gona, Alkasim da Yahaya Dogo da Alhaji Faruku da sakataren Jamus. To duka Baba Audu Makiɗi ya ce a gaya muku yana gayyata ku gayyata ta musamman, ku taku daban a wurin wannan ajo. Insha Allahu za a yi kwaɓin laka, na sani za a yi ɗauke ba daɗi, za a yi bukun na albasa da mulmulallen ƙarhe. Insha Allahu. Eh, za a yi tanta mai nakada irin wadda shagon wadda Bahagon Ramadan ya buga, to wata aka faɗin kwaɓin laka. Da yake kai kila ko gida baka taɓa kwaɓin laka ba ko ta gina. Gina siminti aka yanzu ai an bar laka. To duka duka jama'a, nan za mu dakata. Insha Allahu ranar Asabar za ku gan mu da damben Bahagon Ramadan da shi da Shagon Jango. Kuma akwai Dogon Dogo ta, akwai Dogon Sisko, akwai Shagon Nadada ɓangaren kudu, akwai Fesal, sannan akwai Shaken Bata Jimo ba. Su ma madambata ne waɗanda za su halarci wannan ajo. Ni Alamin Sokoto da na shirya na gabatar nake cewa ku huta lafiya.